Hukumar EFCC ta ayyana neman tsohuwar minista Sadiya Faruk ruwa a jallo, ta bayyana cewar duk inda aka ganta a yi ƙoƙarin kama ta. Kamar yadda hukumar mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annaci ta EFCC ta wallafa a shafinta, ta ayyana Sadiya Faruk a matsayin wacce ake neman ruwa a jallo, tare da bada cikakkiyar dama ga duk wanda ya ganta a duk inda aka ganta a yi ƙoƙari hukuma ta riƙe ta. Wannan ya biyo bayan neman ta da suke ta yi tsawon lokaci, tun bayan bayyana zargi da ake mata na badakalar kuɗaɗe da kuma karkatar da wasu kuɗaɗe, haɗi da gudanar da ayyukan ofis ɗinta ba bisa ƙa'ida ba da ya gudana a shekarun baya, wanda hakan ta sanya ake neman ta, inda yanzu hakan makonni kenan da hukumar ta ayyana neman ta, da har kawo yanzu ta tabbatar da cewar bata samu Sadiya Faruk ta shiga hannunta ba. Domin haka ne ta ayyana neman ta ruwa a jallo. Sadiya Faruk, wadda tsohuwar ministan jin kai ce a zamanin mulkin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ta shafe shekaru akan kujerarta ta ministan jin kai a wancan lokaci, da yanzu haka binciken hukumar EFCC ya biyo ta kanta. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.